Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya haifar da ambaliyar ruwa da riftawar ƙasa a ƙasashen gabashin Afirka. Ɗaruruwan mutane suka mutu yayin da dubban iyalai suka rasa mahallansu. Waɗanda gidajensu ke kusa da rafuka ne suka fi ji a jika. Abin da ya sa masana ke kiran gaggawa na a samar da tsarin hana faruwar bala'o'i Afirka. Tuni tattaunawa ta yi nisa a tsakanin Kenya da Tanzania don sake tsugunar da al'ummomi da ambaliya da riftawar ƙasa suka shafa. Yunkurin gwamnatin Kenya na kwashe mutanen da lamarin ya shafa ya haddasa rudani. To shin akwai wani darasi da ya kamata a ɗauka daga abin da ke faruwa a yankin? Rwanda ta fuskanci irin wannan matsala a watan Mayu na shekara ta 2023 a lardin yammacin ƙasar. Ambaliya ta yi ajalin mutum 135 tare da lalata dubban gidaje a wancan lokacin. Gwamnati ta yi ƙoƙarin sauyawa iyalai 4,800 wuraren zama. Irin wannan hoɓɓasar aka yi a babban birnin ƙasar Kigali, inda gwamnati ta hana zama a unguwannin da ke kusa da rafi. Hukumomin na Kigali sun kuma tsare da ruwan sama zai riƙa sauka ba tare da haifar da barazanar ambaliyar ruwa ba. Sauran matakan da Rwanda ta ɗauka sun haɗa da kafa tsauraran dokokin tsara gine-gine yadda ba za a yi gini yadda zai zama barazana ba. Ƙasar ta kuma inganta tsarin faɗakar da al'umma kan matsalar. Wani mataki makamancin wannan na gargaɗi ya ceto al'ummomi a Mozambique, ƙasar da ke fuskantar barazanar guguwa daban-daban. Mozambique na cikin wani shiri na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke ƙoƙarin faɗaɗa ilmantarwa da gargaɗi kan ambaliyar ruwa a duniya daga nan zuwa shekara ta 2027. A saboda haka, mahukuntan na Mozambique na amfani da gidajen rediyo da masu shela akan tituna don isar da saƙonnin kaucewa bala'o'i. Sai dai masana sun jaddada cewa gargaɗi da faɗakarwa kaɗai ba za su wadatar ba. Akwai buƙatar samar da shiri na bai ɗaya da zai ceto mutanen da gidajensu ke fuskantar barazana.